107 MHz à Maradi. La nouvelle référence.
Sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM ke kira akan mita 107 zangon FM. Jama'a masu radiyo, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa tare da ku a sashen labarin namu na Hausa, mai gabatarwa Jazuli Salisu tare da tallafin Abdulkarim a ɓangaren na'urori. Haka nan labarin namu za ku yi cewa a yau ne aka fara gudanar da concours d'orthographe ga ɗalibai na birnin Maraɗi na firamare a ɗakin taron a majalisar jiha. A za ku ji ƙarin bayani. Fitattun mata masu sana'ar hannu a sun shirya wata kasuwar baje koli a ta kayan da suke sarrafawa a wato ɗakin Plaza, a ɗakin taro na Plaza. Za ku cewa Allah ya yi wa fitaccen ɗan siyasan nan cewa da Buba Hama rasuwa, yana da shekaru 76. Yayin da wasu uwaye ke ganin baiwa yara kuɗin kashi yana da amfani, wasu kuma na ganin a wato baiwa yaran kuɗin kashi na lalata tarbiyyar yara. Muna tafe da rahoto kan wannan lamari. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. Wani hari da aka kai a daren 30 da 31 ga watan Janairun nan a garin Gaja da ke tazarar kilomita 3 da garin Mulle Tsohuwa ya yi sanadiyar mutuwar wani ɗan kasuwa ɗaya tare da garkuwa da mutane tara, wanda ya kasance uku daga cikinsu mata ne sai kuma shidda maza, kamar da muka samu ƙarin bayani daga wani mazaunin garin da ya nemi mu saka ya sunan shi. A yau ne aka fara gudanar da concours d'orthographe ga ɗalibai birnin Maraɗi na firamare a ɗakin taron a majalisar jiha. Wannan taron dai ya samu karɓuwa sosai ga yaran da malamansu, kuma an shirya shi ne domin ƙara taimaka ma yaran hazaƙar karatu. Morai a Ramatu Amadu, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron, ta mana ƙarin bayani.
On dit madame enseignante à la retraite.
Ga kun shirya wani gasa na turanci ga yara, da me kuka yi wannan?
Eh, gasan ga don mu kama ma yara su ci gaba cikin karatunsu. Tun da kuga yanzu an kawo examen CFEPD. Don ka yara dole da wanga concours dole su yi karatu, suna a kwanakin lesson, tun da muwakin da muka ɗauka cikin livikin su ne da suke karatu local, kuma cikin lesson da suke gani, histoire, geography, science, cikin shi ne mun ka ɗauke su don su samu su yi karatu. Mun gaya musu in kun karanta waɗanda konkokin cikin shi ne za mu ɗauka. Kenan dole yaron da yake so ya ci gaba zai a kwanakin lesson, zai yi lecture. Kuma in dai baka iya lecture ba, ban ga inda zaka ci gaba ba. Tan kai baka iya lecture ba, baka iya a kwanakin lesson, baka iya cikin abin da math ko science. Voilà.
Kuma wannan na gani, kun gani yadda yara suke taɓi kamar suna son irin wannan gasa.
Wallahi yara ga sunan kun ga sun cika sal, kuma sai murna suke, suna gwadi sun iya. Shine muke so, tun excellence muke so mu yi. Kenan yaron da yake so ya samu dole sai yayi. Kun ga yanzu wata yarinya muwa guda da ta yi tana nan tana kuka. Kenan tashi zahi yana kusan yara su yi karatu su tai ala, muna son su tai à l'excellence, tana so ta gwadi.
Ci kware.
Ci kware, voilà, c'est ça. Donc vraiment yara duk sun amince, ga suna suna jin daɗi kamar wata sallah ce gare su. Eh, voilà.
Madalla, gode.
A Morai Ramatu Amadu kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan tsarin na kwankurkin nan kenan. Fitattun mata masu sana'ar hannu na sun shirya wata kasuwar baje kolin kayan da suke sarrafawa a nan ɗakin taro na Plaza. Madam Akafa Rahimatu ita ce shugabar wannan kasuwar baje kolin, ta bayyana mana dalilan shirya ta.
Yau da sai ga muna muna Vente Privée, mun ka kayan mu sana'o'in da muke yi don mu sauƙaƙe ma mutanen Maraɗi harakashi, saboda mu kama musu ga shirye-shiryen Ramadan. Mun ka kayan da muke sarrafa na kanmu da hannuwanmu don mu kama musu sauƙi cikin tahiyar watan Ramadan mai albarka.
Da me da ne kuke saida musu a yau?
A yau mun ka kayayyaki harkar ji, abubuwa na sha, harka abinci, harka akwai kayayyaki duka, transport abin ga Wanda muka sarrafa da hannuwanmu duka akwai transformation agroalimentaire duka nan akwai ta, akwai kuma fannin harka na AGR, activité génératrice du revenu, akwai kuma haraka kayayyaki hakan ga tuhahi na sawa na tarban watan Ramadan, akwai masu harkar turarurruka sun ka da decoration kit kit wanda za su propose ga population kin Maradi saboda a tarbi wata mai girma mai alfarma.
Wanda kuka sarrafa.
Dan mu haɗa kai mu yi ci gaban sana'ar mu, kuma mu haɗa kai saboda mu hiddo sunan garin mu bisa kan sana'o'in da muke yi. Mun haɗa kai mun hito da sana'ar da muke yi a san da muna yi da abubuwa da wanda ake gani ƙetare ana siye, mu ma muna iya yin su a nan gida.
Amma an ce wani lokaci mata surtu wanda kuke irin waɗanga ayyuka ba a son juna, akwai kaman kishi da sauransu. Amma na gani kun gamu, za a cewa wannan da ku babu shi mutane faɗi da yake.
Gaskiya haɗi ne a nan dai Maraɗi, kuma a SEF, Solidarité Entrepreneuriale Féminine, daga jin suna akwai solidarité, haɗa kai. Kuma in mutum ya kalli logon mu yana ganin mata ne suka haɗa kansu duka, suka rirriƙe hannu, suka sa mace ɗaya tarmamuwa tsakaninsu. Kenan dan mu haɗa kanmu ne, ko da sana'a guda muke yi, kanmu haɗe saboda ƙasa guda muke.
Wato ta bakin Madam Akaf Rahimatu kenan, shugabar wannan kasuwar baje koli, inda ta bayyana mana dalilan shirya ta. Allah yi wa fitaccen ɗan siyasar nan Buba Hama rasuwa yana da shekaru 76, yau da shekaru 43 da rasuwar shi. Sakamakon haka ne ɗaliban jami'ar Abdulmumuni da ke birnin Yamai suka shirya masa wani babban tsari na karrama shi da ake ce ma abincin albarka a Faransanci.
Shekaru 43 kenan da kuka daina jin wannan muryar ta Bubu Hama, wanda ya bar tarihi a ƙasar Niger. Shine mushallakon na farko wanda ya fice a cikin tarihin adabi da siyasa. Profesa Abdulaziz Isa Dauda, daraktan cibiyar da ke kula da adabi a nan jami'ar Abdulmumin ta birnin Yamai, ya yi mana ƙarin haske.
C'est un héritage très lourd.
Gado ne mai girman ɗaukawa ga matasa, ya so nuna wa matasan Afirka su gane kansu. Saboda a da ana ganin Afirka ba ta da wata madafa. Amma Bubu Hama a matsayinsa na marubuci ya zama shaida ta adabi Nijar da Afirka. Za mu yi ƙoƙarin tantance littattafan da ya rubuta da suka kai 90 wanda ba mu sani ba, mun san sun kai suma
Combien d'œuvres tournent autour de 90 aussi.
Domin tuni da shi, ƙungiyar ɗaliban da ke karanta babbuku da al'adu da sadarwa a jami'ar birnin Yamai ta tsara wata sabuwar ganawa a wannan fannin, kamar yadda Muhammad Muhammadu Nuruddin, shugaban ƙungiyar, ya bayyana.
Mun zaɓi littafin sa mai suna Aventure Albarka saboda yana cikin littattafan Bubu Hama da aka fi sani. Mun nuna wa matasa masu tasowa cewa Bubu Hama ya kasance mutum da ya yi fice a shekarar 1960 zuwa shekarar 1990.
A cewar marubuci Mamman Iro Salifu, matasa na alfahari da littattafan nashi.
Littafi ne da ke da matuƙar wahalar samu ko a wajen ajiyar littattafai ko a kasuwa, wanda zai kawo cikas wajen rashin sanin marubucin. Daga cikinmu matasa, ina ganin a baya an so gyara wannan matsala wajen tsara wani tukuicin adabi mai ɗauke da sunan Buba Hama da aka fara a shekarar 1993. Ina ganin dama ce na farfaɗo da irin wannan, saboda fannin adabi a Nijar yana buƙatar irin waɗannan tsari domin tunawa da baya da kuma duba ci gaba.
Mais aussi pour essayer de grandir.
Marigayi Bubu Hama ya yi fice a ƙasar Nijar a cikin fannin masu ba da tarihi da rubutu da kuma tsare al'adu. Yau gidan kallo na birnin Yamai da wata hanya da aka yi bikinta kwanan nan suna ɗauke da su.
Kusa wannan rahoto kenan daga abokan aikinmu na Studio Kalangu akan a rayuwar fitaccen marubuci cewa da Bubu Hama. Yayin da wasu uwaye ke ganin baiwa yara kuɗin kashi yana da amfani, wasu kuma na ganin cewa baiwa yaran kuɗin kashi na lalata tarbiyyar yaran. Ga dai rahoton da Rumana Haru ta haɗa mana kai.
A wani lokaci ba yara kuɗin kashi yana da amfani, kamar yadda wata mata mai suna Hadiza take ba ɗiyanta kuɗi na kashi don kar su gani da wani, balantana har su yi roƙo.
Muna ba yaran mu kuɗin kashewa saboda yaro kai ya gani ga wani, dole ne in ya gani ga wani ya roƙi wani ya ce ya bashi.
Ka gani in bai bashi ba ma sai ki gani yaro ya cika da roƙo. Idan ka ba yaron ka kuɗi, in kana da su ka ba su, in ba ka da su kuma ya haƙuri, saboda ya zamanto abin wata rana dai sai labari rayuwar ga. In kana da ne ka ba yaro, in kuma ba kada kuma yaron ya haƙuri. Kuma yin wanga ta mai ci ba yaro ba ma ko kai babban, in dai ka ji ta kana neman abin da zaka ci. Ya ƙargo dai Allah bai hana maka abin da zaka ba dai yaron ka dai.
Shi ma Idrisa ya yi bayani ba yara kuɗin kashi yana da kyau don sayan kayan maƙulashe.
To abin da yasa nake ba yara kuɗi saboda in sun hita ɗan abincin nan da ake saidawa, wata awara, wata ƙosai da wasu ƴan ƙananan abubuwa, wani biskit haka, wasu bambam shokola. Bisan su ne ake ɗan ba su abu da in sun hita, in sun ga kayan kwaɗayi ko sun fito dai ba a rasa kayan kwaɗayi sun sayi.
Wani yaro mai suna Ibrahim, mamashi tana ba shi kuɗin kashi don ya sayi abinci.
Eh, tana bani. Idan suka bani kuɗin kashewa, ina taya in sai wani awara haka ko dankali ko fate haka in ci. Haka din dai kan in ji yunwa.
Madan Hajara ta ce baya daga cikin tsarinta wajen ba yara kuɗin kashi.
Wani in kika bashi ba ya son ya ci abinci waje, so yake kuɗin nan dai ya ta ajiye shi. Wata ma in ya jikin ci baki da kuɗi sai ce, "Mamma, kuɗin da kuka bani ga sanan aji." To wannan kuma kina bashi za ya tafiya kuma ya wani ba abin da ake tsammanin yayi da shi ba. Tunda kin ga yanzu tarbiyya ga ta nan, kana yi gida ana maka waje. Zaki ba yaron kuɗi ya tai, maimakon ya sayi abin da zai mai amfani, sai kiga ya ta shiga wata hanya da su, irin yan shaye-shayen ga na zamani, yan bushe-bushen ga na zamani. Ko kiga yaro ya ce tun a shekara kaɗan ya tarki harakan yan mata, wanda shi kuma wannan abin shi ma sai da kuɗi. Kai kana buƙatar kuɗi, wadda kake so ita ma kuɗin take so. To kenan sai ki gani irin wannan shi yake kai yara wani bi har ga sakin hanya. Abin da kika bashi ba da shi zai dogara ba, in kin aje kusa kusa zai ɗauka ta ya ƙara ya gama. To saboda shi ne wannan nake ganin ni gaskiya baya daga cikin tsari na in ba yaro kuɗi da yawa hakan ga in ce aje wurinka. Baya daga cikin tsari na. Za ni baka kuɗi na kashi iya abin da na san ba zai wuce ƙarfin kashin.
Shi ma wani yaro mai suna Ismail yana cewa mamar shi ba ta ba shi kuɗin kashi.
A'a, ba su ban kuɗin kashewa. Saboda sun san in su ba mu balo muke ja mu kai su. Kullum muna zuwa balo.
Madan Hajara ta ja hankalin yadda iyaye ya kamata su kula da tarbiyyar yaransu wajen biya musu buƙata.
Iyaye haƙƙi ne gare su su biya ma ɗiyansu buƙata. Kenan abin da kake so zo gaya mani, abu kaza nake so, sai a je a maka inda halin yin shi. In babu halin yin shi kuma a ce maka babu halin yin shi, kai haƙuri. To bisa kan wannan ne ni dai na mai da hankali ga tarbiyyar yara. In akwai ayi, in babu kuma kowa sai ya haƙura. Amma wannan ki gani yaro an bashi kuɗi ya aje na yau, ya aje na jiya, yana jiran a bashi na gobe ya taya kai ma abokan shi su haɗa su ta wannan kwalbar ta shisha. In ba alakwal a zo a zamana fada a yi ta bushe-bushe ana yin shaƙe-shaƙe. Wani bi ana lakwal ɗin ma ba za su je lakwal ba inda sun kafa wannan fada bushe-bushe. Sai ki gani yaro ya yi shome ya zo yana nan fada, ke kina tsammanin ya tafi lakwal. Kenan wani bi sakan ma yaro kuɗi irin wannan haka nan, eh gaskiya ni dai ban ga dacewar shi ba.
Duk dai da baiwa yara 'yan kuɗin kashi yana da amfani, amma a yi taka tsantsa a kula da tarbiyyar yara.
A da wannan rahoto ne muka zo ƙarshe abin da suka kena fuskar labarin namu na sashen Hausa na wannan rana. Maimacin kanun su, ku ji cewa wani hari da aka kai a daren 30 da 31 ga watan Janairun nan a garin Gaja da ke tazarar kilomita 3 da Mulle Tsohuwa ya yi sanadiyar mutuwar wani ɗan kasuwa ɗaya tare da garkuwa da mutane tara, uku mata sai shidda maza. Ku ji cewa yau ne aka fara gudanar da concours d'orthographe ga ɗalibai a birnin Maraɗi na firamare a ɗakin taro na majalisar jiha. Fitattun mata masu sana'ar hannu sun shirya wata kasuwar baje kolin kaya da suke sarrafawa a ɗakin taro na Plaza a wannan rana. A kun saurari rahoto daga abokan aikinmu na Studio Kalangu akan gudunmuwar da Bubu Hamma ya ba da da irin karramawar da ake mashi daga ɗaliban a jami'a. Sai wannan rahoto na baiwa yara kuɗin kashi, a amfanin shi da rashin amfanin shi, wanda Rumana Taharu ta haɗa mana. Abdulkarim ne kuma ya sarrafa na'ura. Ni ne Jazuli Salisu na gabatar da labarin ke fatan mu wani lafiya.